Assalamu alaikum. Sunana Abba Bokal. Mawaƙi ne ni, makaɗi ne na ɓangaren Hausa nanaye. So ina kira ga 'yan hip hop da 'yan Hausa, kamar yadda shirin nan da Nomis G yake yi na ɓangaren H hip hop yana ban sha'awa, da yake bin su har zuwa ofis ɗinsu, yake kawo promotion na ci gaba, mawaƙan da ba sani ba a san su, da kuma waɗanda aka sani yana bin su har zuwa inda suke. To ni ma ina fatan cewa wanda yake mana ɓangaren program na Hausa nanaye ya dinga bin mawaƙa har inda suke, waɗanda ba san su ba, ƙananu kamar mu ana sanin su. Don hakan shine zai kawo mana ci gaba ga mawaƙa na H hip hop da na nanaye. In muna samun haɗin kai, za mu waƙoƙin masu je har inda ba su je ba. Don haɗin kai shine abin da ake nema. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum masu kallon mu. Sunana dai Bello Vocal, ɗaya daga cikin shahararrun makaɗa na Hausa, sannan mawaƙi na ɓangaren hip hop. Ku ci gaba da kallon wannan tasha ta Arewa 24 da wannan shiri na H Hip Hop tare da Nomis G, wanda yake ƙayatarwa a kowane lokaci. Mun samu ci gaba ƙwarai da gaske ɓangaren waƙoƙin hip hop fiye da yadda ake tunani. Za mu so a dinga samun collaboration, ma'ana haɗaka, domin samun ci gaba na kowane ɓangare, kamar ɓangaren nanaye ko rauji tare da hip hop, domin za a samu ci gaba fiye da yadda ake ciki a yanzu. Na gode, salamu alaikum.
Ok, masu kallo dai muna da tare da ku da cikin dai wannan dai shirin namu na H Hip Hop. Yanzu dai mun gama da culture, mun taho da shi kansa GBS, shine muke tare da shi a nan. Kuma dai still dai shine dai bakon dai namu dai na wannan sati dai. Kar ku manta dai ku dai zauna a gaban talabijin ɗinku, ban ce da ku ku kauce ba. GBS. What's up?
Cool, no miss.
Na gode GBS. Muna can ana ta fama a cikin studio da GBS, ba mu bar GBS ya tafi ba. Dole sai da muka sake dawowa nan domin ya zo ya zauna a gidan hip hop din a ci gaba da tattaunawa.
Exactly.
GBS ko?
Exactly.
To masu kallo dai suna kallon ka GBS.
Masu kallo, kamar yadda kuka ji daga bakin senior mawaƙinmu Nomis G, wanda zan ce uba ne na hip hop, ko in ce kaka na hip hop.
Allah, ni din da kaina.
A nan Kano, ko in ce a arewa ma gaba ɗaya.
Ni din da kaina.
Na riga na shaida kowa ya testify.
To na gode, na gode, na gode.
Yes, sunana da aka fi sani na da shi GBS, amma asalin sunana Isa Sani Garin Gabas. Ni haifaffen Kano ne. Kusan zan ce gidan da ma aka haife ni shi muke zaune har yanzu a ciki.
Gaskiya.
Yes, of course.
So GBS, me ma'anan ita kanta GBS din?
Eto, daga sunana da ka ji na gaya ma, za ka ji na ce ma Isa Sani Garin Gabas. Wato Garin Gabas ƙauye ne. Ƙauye ne mai tarihi wanda zan ce ma Bayajidda ya zauna a ciki. In dai ka yi Hausa language za ka iya recalling.
Sosai kuwa.
Exactly. So in ka ɗau G ɗin farko ta Garun, sai ka ɗau B a cikin Gabas, sai S ta ƙarshen Gabas ɗin nan. Shine GBS.
Ok, shine GBS.
Exactly.
Abinda aka yi amfani kenan aka haɗa wannan sunan naka GBS ko?
Of course, yes.
GBS, a cikin harka irin ta waƙoƙi da ake na hip hop, ko ba haka bane?
Ƙwarai da gaske.
Tun asali kai me ya baka sha'awa ya sa ka fara wannan waƙoƙi?
Eto, gaskiya zan iya ce maka 2009 na fara recording waƙa a studio. So gaskiya abin da ya ja hankali na har na fada nake ganin ya kamata ni ma in gwada in gani ko zan iya, yanayin yawan jin waƙa da nake. Shine ya sa ni na ga cewa ni ma na ɗan sami experience a wancan lokacin. Nake cewa to bari in gwada, don gaskiya ban ma yi niyyar zan ci gaba ba. Amma
Da kana yin shi ne cikin nishaɗi.
No, kawai da ban ma fara ba, ina ji ne, yawan jin waƙa. Dan gaskiya zan iya ce ma idan na tashi da safe daga ƙarfe misali 10 ko 11, in ka cire lokacin da nake zuwa school, zan sama za ga ko da yaushe in dai ba wani abu nake ba, za ga earpiece a kunne na. In dai ba wai lokacin wani abu ko sallah ko karatu ko irin wayannan abubuwan ba.
Okay, kana jin Ga sallah,
Yawwa, to dan sometimes ma in zan fita, na fi in gane cewa in fita ni kada in sa earpiece akan wani ya raka ni.
Gaskiya ko Eh, wannan din sai ya zama abokin da yake raka ka, kana jin daɗin waƙa, kana jin daɗin min har ka je inda zaka je ka kuma dawo.
Shi yasa za ga Kwarai da gaske.
So yana ɗaya daga cikin abin da ya saka a layi kenan ko? Da kake ganin kai ma kanka zaka iya fara naka.
Kwarai gaskiya. Eh, lokacin kuwa da na zo sai na samu wani instrumental haka na hip hop wanda ina tunanin waƙar su Lil Wayne ne, irin Olden waƙoƙinsa haka, wata In the Hood.
Eh. Okay, In the Hood.
Eh, kiɗan ya zo da chorus da ni da wani abokina, ba zan manta ba, Small da D-Boy da wani AK. Kafin ma in contacting ɗinsu, na zo na ɗan fara, sai na yi tunanin ka instrumental ɗin nan, bari in gwada wani abu kai.
Eh, a kansa.
For my surprise, kawai na zauna ina, sai na ga ina rubuta lines haka. Sai na ga suna making sense. Kuma gaskiya na fi concentrating tun na secondary school akan literature haka.
Okay, akan literature.
So na san rhymes, na san punchlines, na san irin su waye, ka gane.
Gaskiya ne.
So na ga rhymes ɗina daidai daidai dai a iya lokacin dai tun wannan na ga cewa na yi ƙoƙari.
Eh, kai da kanka ka san kai ma kai ƙoƙari.
Exactly.
Gaskiya ne.
So da na rubuta a paper, ina ɗan ta murna haka, sai na je na samu friends ɗina haka. Sai nake ce musu, gashi gashi.
Allah sarki.
Na ɗan rubuta wani abu fa kaza da kaza. To ɗaya ya karɓa ya ji, ya karɓi earpiece ɗaya na sa ɗaya ya ji na yi masa na bi daidai. Sai ya ce gaskiya kaza da kaza yayi yayi, ya kamata mu zauna.
Gaskiya ne.
So a cikin dai ina kwana 3 ko 4, kowa ya rubuta. Kowa ya rubuta, muka je studio dai, ba zan taɓa mantawa ba, akwai studiyon Shaba.
Okay, Shaba can a nan Court Road kenan ko?
Eh, tun kan ya tashi akan Court Road.
Eh, akan a nan line.
A nan muka je muka fara recording waƙa. Da muka recording muka dawo area, mutane ana ta mamaki.
Eh, wannan ya aka kuje ku kaza, ya aka kaza ya faru.
Irin exactly. Eh, kaza anya ku ne wannan ko wasu suna cewa ba su yadda ba dai.
Gaskiya ne.
Daga baya dai haka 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 aka ɗan fara gano. Ka san sometimes in kai voicing, saboda noise clearance da kuma mixing da waye, zaka ji muryarka ta ɗan canja.
Eh, eh.
So wani ma ba zai gane kai ba ne.
Eh.
Dan ma dai tun a wancan lokacin kawai gashi muna yi ne, ba ma wani irin tunanin canja attitude na waƙa.
Gaskiya ne. Eh, bara yau, eh, bara a ɗan caccanje.
Kawai muna tafiya kamar yadda muke magana.
Gaskiya ne.
So da muka zo muka yi wannan, sai irin mutane na ga abin da ya ja hankali na, na ga ya kamata in ci gaba. Ko da yake duk da na yi ta farkon ma ba tunani ne zan ci gaba ba.
Eh.
Tunani ne in sake yin wata kawai saboda na ga mutane suna so.
Eh, suna jin daɗin wancan abin da kai.
So wannan ta farkon da muka yi ita ce In the Hood, muka yi mu huɗu. Da ni da AK da D-Boy da Small. So sai na je sai na ce to bari in canza style in gani, da ke normally nakan ji waƙoƙin Eminem.
Gaskiya ne.
Kuma za ka ga Eminem shi dai rapper ne ko ba haka ba, na hip hop. Amma kuma most of his songs haka za ka ji kamar wanda ke masa chorus haka mace ce haka, irin R&B.
Za ka ga mace domin ana ɗan samun wani ɗan irin harmony ne, ka gane, a waƙan.
So exactly,
Za ka ga wani shi ba wai rap ɗin yake tsayawa ya ji sosai ba, amma amshin, ka fahimce ni, irin abu ne da yake ɗaukar hankalin mutane. To daga nan sai mutane su fara sa kunne suna jin matukunan me Eminem ɗin yake cewa ko kuma me artist yake cewa.
exactly.
So yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗan janyo ka kenan da kai ma kanka haka ci gaba da shi ko.
Ƙwarai da gaske. Eh, gaskiya. Ƙwarai.
To amma a cikin music kaga hip hop akwai R&B, ka gane, akwai rap, akwai irin, akwai dance hall, ka gane, akwai slow, akwai reggae.
Akwai reggae, of course.
Kai wani part, wani ɓangare kai ka fi ɗauka?
Eh to gaskiya ɓangare biyu ne wanda zan ce ma na kasa tantance, ko kuma waɗanda nake neman shawararsu. Dan ina son koma ɓangare ɗaya, su kansu sun kasa tantance min a wanne ɓangare na fi.
Wani ɓangare ka fi daidai?
Kaga gaskiya nakan yi rap sosai kuma nakan yi singing. Ka gane? So kuma duk aikin da nake za ka ji gaskiya ba wai yabon kai ba, mutane ne suke gaya mun, kuma ina da manya na waɗanda nake contacting in na yi abu.
Gaskiya ne.
Zai wuya ka ji yau in na yi waƙa, gobe in na yi wata, za ka ji mutane suna cewa ta goben nan da na yi ta fi ta jiya daɗi.
Gaskiya ne.
So na kasa tantance wanne, amma gaskiya ban taɓa rap.
Kai mai ra'ayinka ya fi baka cewa ka tsaya, saboda ka san me yasa?
Eh, gaskiya.
Kowane artist a duniya yana ware wani ɓangare da yake zama irin ƙarshe a wurin. Ka gane?
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Wani za ka ga kawai ya facing R&B. Ba zan manta ba lokacin da ina ɗan ƙarami na, ina music. I started kamar ni inda ka san abin da ake cewa circular. Ka gane? Komai nake yi. Zan yi slow, zan yi R&B, zan yi party jams, zan yi rap. Amma at the end of the day, mutane ne suka kira ni suka gaya min cewa kai ka iya rap, ka tsaya kai facing rap. Amma dan ɗan ƙananan ɗan chip ɗin da zaka dinga yi, ka dinga yi AI, amma kai abin da ya fi kyau da kai saboda attitude ɗinka akan rap.
Wannan ƙwarai, exactly, amma ka yi focusing a kan abu ɗaya wanda mutane za su ringa addressing ɗinka da shi.
Yauwa, saboda ka san me yasa shi amfanin kai facing guda ɗaya ɗin ne? Shine ko kana bacci kawai in aka ji ka kawai, kai yanzu kana bacci in ka ji Eminem, kai ka san shi ne.
Ƙwarai.
In ka ji Snoop, ka san Snoop ne.
Haka.
In ka ji waye ka ji. Yanzu kai kanka kana kwance ka ce kai kawai ce ka san Nomis G ya duro.
Nomis G ne, na sani ƙwarai da gaske.
Eh, ka san cewa an shigo kenan ko?
Eh, exactly.
To kaga ya kamata kenan cewa a tsaya a ɗauki wani ɓangare.
Ƙwarai kuwa.
Eh, guda ɗaya. Ka manta ci gaba da tambaya za ka yi.
Eh.
Ka gane mutane suna gaya ma ɗin wanne ne the best a wurina? Sai in ɗauka. Okay, GBS yanzu kaman shekarunka nawa?
To ina kusan shekara 24 yanzu.
Ok, shekara 24.
Eh.
A makaranta fa?
To makaranta, ina ABU Zaria yanzu currently.
Ok, currently.
Ina studying civil law, ina level 300.
Civil law kake karanta?
Of course.
Kuma level 300?
Eh.
To ya kake yi kuma da maganar irin makaranta da kuma shi waƙa da ake yin ta?
Eh to ka san waƙa wani wisdom ne na daban given to some, not all. Wato duk mutumin da kaga yana waƙa, Allah ya saka masa wata basira da wata hikima da wani tunani wanda ba kowa ne Ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne. yake da shi ba.
Kuma bari in gaya ma wani abu, kaga law ɗin da nake karanta tana taimaka min wajen waƙa.
Gaskiya.
Ina saboda most of cases da nake karantawa nakan ɗan yi tsamo wasu abubuwa daga ciki. Zaka ji wasu cases ɗin suna da faɗakarwa haka. Ba zan taɓa mantawa ba.
Eh, sosai.
Akwai wani littafi da ake cewa Law of Contract. Littafi ne da yake magana akan contract. Kaga zan iya ce ma, for example, kaman kai, you are under a management kuma da suke misali sponsoring ɗinka, suke ɗaukar nauyinka. Kaga dole akwai contract a tsakaninku.
Akwai sosai ma wanda za ku zo na ku yi agreement.
To kaga in ka duba za ga law is somehow related, ko in ce music is related to law.
Yeah.
So ina having experiences kuma most of times da nake rubuta waƙa. Wani lokaci in na farka da daddare ko shan ruwa ko fitsari ko wani abu haka, in na zo yana mun wahala in koma bacci.
Okay.
Ina kwanciya, ina juye-juye, ina juye-juye. To ina da yawan tunani, Allah ya min yawan tunani. To akan irin haka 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 haka.
Yeah.
To ideas ɗina sun fi zuwa a irin wannan lokaci.
Okay, a irin wannan lokacin?
So baya distracting lokacin karatuna.
So kai a nan ne kake samun ideas ɗinka. Ka san wai akwai waɗansu ma fa su in ka tambaye su ina idea ɗinsu yake, sai ka ji wani ya ce wallahi shi sai ya je toilet ma.
Gaskiya most of my ideas.
Tukuna sai ya tsuguna akan abin toilet tukuna ga irin ya basar sai ya fara tunani irin yana tunanin cewa kaza zai zo, kaza zai.
Sannan ba ƙwarai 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 kuwa.
Wani kuma sai ka ji ya ce shi gabaki ɗaya sai ya yi sallah irin da asuba, irin ya dawo ɗin nan sai ya fara jin idea suna zuwa masa.
Ƙwaƙwalwa tana fresh lokacin.
Eh, sai ta dinga buɗewa. Ka fahimce ni?
Eh ƙwarai haka ne.
Watan kai dai a nan naka idea take sai ka tashi da dare kenan.
Gaskiya. In na tashi ko kuma wani lokacin in na farka da safe, nakan sa earpiece ɗina, akwai instrumentals a wayata, sai in rubuta abubuwan da zan rubuta.
Eh. Okay. To yanzu kan misali a GBS, yanzu kana wani record label ne akwai wanda suka ɗauki nauyinka irin na waɗannan abubuwan naka na waƙoƙinka?
So baya. Eh to akwai record ɗin da muke cewa Swag Entertainment.
Okay, Swag Entertainment.
Eh, mun yi forming ɗin shi a 2012.
Okay.
Lokacin ni da Easton, ka san Easton ai?
Eh, yeah.
So a haka dai ya zo shi aka rabu haka. So ni ban bar record ɗin ba sai na riƙe shi ya zama na kamar ni ne babba.
Okay.
So mu bakwai ne a wannan lokacin. So amma saboda yanayin rayuwa, karatu, mutum ɗaya Allah ya masa rasuwa a 2013.
Gaskiya ne.
So wasu sun tafi makaranta haka.
Gaskiya ne.
Yanzu dai currently mu uku ne a Swag Entertainment. Akwai ni, akwai Usi ɗan Jos ne.
Okay.
Eh, muna school ɗaya tare. Sannan akwai kuma wata yarinya Aisha.
Okay, ashe ita ma rap take ko dai singing take?
Ita ma. No, tana singing ne kuma ta iya rawa sosai.
Okay.
Tana nan kan Bawaro ɗinmu.
Gaskiya. Okay.
Eh, so haka muke running abubuwan mu. Nakan yi sponsoring yawancin abubuwan da irin shows haka. In aka yi organizing haka, nakan ɗau nauyi haka irin mu tafi da irin waƴannan abubuwan haka.
Eh. Da sauransu. Eh, da waɗansu. To amma kai a ina kake samun incomes ɗin? Ta waɗannan shows ɗin da ake zuwa a nan kake samu kake organizing ɗin waɗansu abubuwa?
Of course, of course.
Yes.
Dan most of shows kamar kaga a Zaria ana valuing waƙa ko in ce a Kaduna.
Sosai. Eh, yeah.
So gaskiya duk show ɗin da za a kira ni in ba wai show na abokina ba ko wani abu haka sukan biya.
Gaskiya ne.
Ba ma za ka yi requesting ba, za ka je sai dai ba za ka ce kaza za a baka ba.
Eh, sai a ɗan turo, sai a ɗan turo irin letter nan a ce ana buƙatar a superstar GBS, ko ba haka ba ne?
Dan gaskiya ni ina da ɗan nauyin baki haka. Ana buƙatar Swag Entertainment ba?
Eh, in an tambayi manajan ka sai manajan ka ya ce to a saki 'yan kaza, ko ba haka ba ne?
Exactly.
In an biya kaza za ku je ku yi, sai kuma kuna dira kuma sai ga mutane da ɗan littattafansu an zo GBS ɗan musu auto, eh, you know?
Sai dai mu zo ku yi mana, ai ku ne manya ai.
Ai ku yanzu ku ne manyan ai. Ka gane?
A ina ku za ku ɗago mu ai yanzu ba ga haka yanzu nan mutane kallon mu suke ko ba haka ba?
Ku ne manyan ai.
Ta dalilin ka kuma yanzu wasu za su sani ka ku kuke ɗaga min kenan.
Eh to ai kai ba mu eh. To yanzu da abin da zan ma daɗa tambayar ka ma ka tuna mun. Ya kake jin kamar misali irin shirin H hip hop yanzu da yake?
Eh to gaskiya shirin
Eh, wani irin gudunmuwa irin yake ba ku, ka gane, dama da kuke samu da Arewa 24 ta kawo wannan shirin na H hip hop?
ai bari in gaya ma wani abu da zan ce ka sani ko kuma ka manta ko kuma in ce baka sani ba.
Gaskiya ne.
Shi wannan shiri tsakani ga Allah tun da ake waƙa a Kano Ba a taɓa kawo wani ci gaba da ya taimaka wa mawaƙa ba na Kano wa'inda they are serious about the music irin wannan Arewa 24 ɗin.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ba abin da za mu ce sai dai mun gode, kuma muna ƙoƙari, muna can muna meeting, insha Allahu za mu kawo suggestion, wato za mu kawo wani tunani, za mu rubuta mu kawo muku akan abin da ya kamata a ce mu mawaƙa wani daban an sake buɗewa don sake jan hankalin mutane.
Eh. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Eh, gaskiya ne.
Yanzu kamar kawo mutanen da aka yi interview, kai wa interview irin su Mr. Bash, su Hezi, irin ƙwarai da gaske a gabana, ka san abokanai na ne, muna tare, za ga ana yawan kiransa a waya, an gan shi kaza.
Eh, da sauransu. Dukansu. Gaskiya.
Ni kaina da ke abokanai na ne akan kira ni.
An gani. Gaskiya ne. A ce ai mun ga kaza.
Dan akwai video ɗin da muka yi da ba zan taɓa mantawa ba da A-Style da shi Hezi, bidiyon Hezi Ghetto.
Eh, wannan na ghetto ɗin nan kuma kana ciki.
So exactly, ina Zaria ma ana yawan mun waya a ce an ganni a video waye da waye.
Eh, ana play.
To kaga ba a taɓa kira na wai an ce an ga wani video na a wani channel ba haka in ba gaskiya Arewa ba.
Gaskiya ne. Eh, sai ana Arewa 24.
So gaskiya Arewa 24 ba abin da za mu ce sai dai godiya.
Yanzu kana da misali, yanzu kana da waɗansu videos da kai ne naka?
Eh to, akwai video da na fara shooting ban kammala shi ba gaskiya.
Ok, na wane waƙa ne?
Eh to, akwai wata waƙa da nake ce ma Cika. Na sa suna Cika.
Yauwa, Cika.
Waƙa ne akan irin mace haka.
Ok. Eh, ok, akan mace?
So mace ne irin ka san yanayin mata dai, mata ku yi haƙuri fa.
Da sauransu. Eh.
Yauwa, wasu ke ɓata wasu aka ce.
Eh, to yanzu misali ba, za mu je ne mu ɗan kalli iya abin da aka ɗan yi ɗin a wancan bidiyon da ka ce ba a ƙarasa ba, ko a'a ba za mu iya kallon shi yanzu ba?
Eh to, ai girman ka ne, duk yanda kai suggesting kai ka san yadda mutanen ka za su so. So in ka ce a je a kalla za a kalla, in kuma ka ce a bari sai a bari, tunda ku ne manya ku kuka san yadda abin nan yake sosai.
Eh, haka eh. Eh, a bari sai a bari. A to gaskiya ba za mu ce a bari ba. Masu kallo dai muna tare da ku cikin wannan shirin namu na H Hip Hop. Yanzu dai GBS na tare da ku, kuma GBS da ya gaya muku cewa akwai bidiyon da aka fara da ba a ƙarasa ba, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai kuwa.
Dan ba zan manta ma tafiya muka yi muka je muka same shi yana dan wajen bidiyon, shi bai ma san za mu gangaro ba. To kaɗan za mu ɗan yanka daga ciki mu kalli ita wannan wakan ta Cika ko? My Chika my baby, Chika my baby.
Ƙwarai kuwa, Chika. Chika loves too much money.
To bari dai mu je mu dawo.
Ni kuma bani da kuɗi ka ga ai.
Who is she? You know, babbar wahala. Gaya musu. Chika love too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much go yeah, I love Chika, but she no one test me. Yo, ‘yan mata sai mai mota, bani da mota akwai ni da swag. Dan bani rawar hankaka, na iya wanka na iya waƙa. Zo ka ji labari zan baka akan wata yarinya young Chika. Safiya guda na farka ina ta shirin wankan shau haha. Jincen ɗina kwa na faka sai kwa na hango wata young Chika. Ta sha bomb shot da Prada LV V-neck ce a jikinta. Gashinta irin na Karina ga ta fara tamkar shining star. Wani gaye na kallon ta ya ce, "Oh go what nice jan nama." Chika love too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Kallon ta nake yan mata kafin minti har na fada kogin santa nace in my mind sai na bita da na ba da stop a gabanta nan fa nace, "Excuse me lady, can I help you?" In ji baby sai ko nace na san kin san ni, ni ne daga Swag Boys can bakin yi ƙwarai tamkar movie star, hancin ki irin na Amisha, ga tafiyar ki zubin kasaita, ki ban haɗin kai mai soyayya, ina ƙaunar ki ko ba jayayya. Chika ta smile a gare ni tace, "Sorry Swag Boy, game over." Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika love too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much gogi, I love Chika, but she no one test me. Chika ta smile a gare ni ta ce, "Sorry Swag Boy, game over. Soyayya bani iyawa in kwa kana da kuɗi mu yi harka, dan na ga kalar wankanka za ka yi daɗin babbar harka." Na ce, "Oh my God, harka babana zai yi min duka."
Baby, ki ji tsoron Allah in fa kina so karki nadama. Sai ta yi tsaki yar banza har da su tofa miyau a gabana. Ta wuce gaba nan fa ta bar ni ina ta tunanin na yo losing. Bayan 6 months na ji an ce ta yi ciki ta sha bulala. Ha.
Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me. Chika loves too much money, I love Chika, but she no one test me.
Swag Entertainment with the baddest.
Eh, to dai gaskiya kan mun ɗan kiyaye, na san ma masu kallo sun ɗan kiyaye, sai dai abin da ya ɗan ban dariya ma shine zan tambaye ka, wai ku gayu ba ku son zaman lafiya ne?
Yes.
Lalle sai an ɗan gan ku da ɗan wani keke, kun fi ƙarfin keken, amma sai ku ce lalle ku sai kun haushi domin dai still kuna cikin area.
Wato ka san hip hop ko ba gaskiya ba?
Eh, eh, eh,
In ka duba tarihin hip hop za ka ga cewa yawancin mutane sun fara daga street.
Gaskiya ne.
To street in ka duba za ga yawanci kekuna ne, za ga an fi ƙarfin kekunan amma saboda thug life.
Gaskiya. Saboda talk life.
Yauwa.
Lalle lalle sai an nuna street.
Ba za a zauna waje ɗaya ba, ka gane, a zaga can, a shiga can, a shiga wani lungu a fito, eh.
Eh, ka san wani abu ne? Ka san wani abu ne? Yanzu bari in juya maka baya naka gani maganar da kai aka ce street.
Exactly.
Ko ba gane ba ne?
Haka ne, street na gani.
Shi aka rubuta maka street a wurin.
Exactly. To ka ba kanka amsa kenan.
Saboda me yasa? Duk wani abu da ka sani na hip hop shi dama daga street ake farawa.
Of course, of course.
In street suna son ka, watan cikin unguwa, in ji kuma mutanen masu suka ce cikin area. Ka gane area in suna son ka to fa komai naka zai iya karɓuwa.
Ƙwarai, area.
Amma in ma baka iya ba tun daga area ma ba za ma a san kana yi ba.
Ƙwarai kuwa. A ƙwarai da gaske.
To su dai irin wannan abubuwan suna farawa ne dama daga area. Shi sa na gan ku watan akan keke da waɗansu 'yan gayen ga kuma guda biyu duk dai suna bin ka da sauransu. Su kuma waɗannan backup ne suke ma irin su koko dai a'a su abokananka ne su?
Eh ƙwarai saboda eh to abokanai ne. Ka ga ɗaya, akwai wani organization a cikin Sabon Gari da muke cewa Hip Hop Organization of Kano State.
Okay.
So yana ciki dan ya ɗan kawo mun ma form in gani haka saboda in signing, mutane sun ga interest a kaina haka sun aiko shi akan jiya jiya nan akan in signing.
Eh.
So ina dai ta suggesting haka saboda ka san ba za ka je kawai ka yi signing abin da baka zo ka san cikinsa ka san wajen shi ba.
Abu haka kawai da baka duba shi ba.
To duk da abokina ne dai, tsohon abokina ne gaskiya. So mun daɗe dama, ka san an ce kai biyu ya fi kai ɗaya.
Gaskiya ne.
Yauwa. So muna ta ƙoƙarin ya zamuyi a fara shooting ɗin wannan video. So sai na nemi shawara, a cikin shawarwari da na samu kuma gaskiya na yi amfani da su ta hanyar wannan wanda ka gani mai baƙar riga.
Okay.
Wanda shi Christian ne ba musulmi ba ne, ɗayan kuma musulmi ne amma shi yare ne.
Gaskiya.
So abokanai na ne dai su ma 'yan nan street ɗinmu ne ta Hausawan da ka ce area.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh, to yanzu misali abin da nake so in daɗa tambayan ka shine, kaga yanzu kana civil law ko?
Exactly.
Kuma kana music da sauransu. Yanzu in ka gama karatunka a jami'a ABU Zaria, za ka ci gaba da practicing abin da ka karanta ko a'a music ɗin shi za ka facing?
Eh to wannan tambaya ce mai matuƙar amfani wacce amsarta
Eh,
ba zan iya ce ma akwai kwana-kwana ba, straight take.
gaskiya ne.
Yauwa. Ka san Bature yakan ce opportunity comes but once.
Yeah.
Wato dama tana zuwa sau ɗaya.
Gaskiya ne.
Idan daman nan ta zo ta wuce ba ka yi amfani da ita ba, yauwa, sai dai ka samu wata daban ta wata hanyar ba irin wannan ba.
Kuma ba za ka sake samun irin ta ba. Amma ba irin wannan ba. Gaskiya ne.
So shi ka san music in ka duba a nan Afirka ko musamman a Najeriya ma, saboda mawaƙa sun yawa, da wanda ya iya da wanda bai iya ba kowa waƙa. Yauwa. So kuma ka san ba wanda zai ce ma ya fara music a lokacin da ya so, a lokacin ya yi reigning aka san shi, ya zo ya samu kuɗi da music.
Ina sai ka gurzu.
Yauwa. So ina fata idan kafin in gama makaranta, dan yanzu ina shirin sakin mixtape ɗina ne wanda ba zan iya faɗin sunan shi ba yanzu. Mixtape album ne na waƙoƙi 17 wanda zan saki in sha Allahu zuwa next year. Yauwa, in na sake shi wannan zan gani in sha Allahu zuwa wannan lokacin Allah ya sa na karɓu akan wannan mixtape ɗin.
Eh.
Zan ci gaba.
To ka san menene zan baka shawara ka yi haƙuri.
Eh,
In ka karɓu ka saka A zuciyanka cewa inda ake son ka a yanzu ɗin nan a unguwa da ina ne da Kaduna da waya, ka sa rai cewa duk duniya ma za ci gaba da feeling ɗinka. Ka fahimce ni?
Ƙwarai da gaske.
Shi komai ana sawa ne a zuciya kuma kana gaya wa Allah.
Haka ne, ƙwarai.
Ka gane? Sannan kuma zaka ci gaba da dagewa da abin da ka dai saka a gaba. Wannan abinci zan yi, zan tsaya na yi shi da kyau. Dan ba abin da za ka yi shi da kyau, komai daren daɗewa, komai daren daɗewa za a koma baya a je a ɗauko ka. Ka fahimce ni?
Ƙwarai da gaske.
Kuma a ci gaba da yinka. Mutane nawa ne irin su Wizkid ɗin da kake gani sun jima suna yi, gurzuwa ake yi.
Sun jima ƙwarai. Ƙwarai.
Ka gane? Wanda waɗansu ma ba za ka sani ba. Amma kai ka gode wa Allah matsayin da ka je yanzu, ka kuma sa rai cewa za ka ninka haka sau 100. Shi ne kawai.
Insha Allah.
Amma me plan ɗinka, me kake irin buri a rayuwanka kai a gaba?
To gaskiya ina da burin practicing na law.
Okay.
Eh,
Na lawyer, you still want to be a lawyer dai? Eh.
amma gaskiya yanzu kaga ina under my degree program. Ina level 3. In na gama ba zan rushing ba, insha Allah zan yi masters ɗina.
Okay, eh, za ka yi masa.
So kamar yadda na nuna ma cewa ni music baya distracting karatuna.
Eh, kai baya taɓa ka, eh. Za ka cika karatunka.
So zan ci gaba. Music ba zai hana ni karatu ba.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba, tunda karatun ya fi music ɗin amfani in ka duba.
Gaskiya ne.
Wasu ba su yi, kamar misali Two-Face, in ka lura ai ba da karatu suke ci ba. Amma kuma karatunka shine zai sa a kalle ka, ba za a ma wata tawaya a ce ai bai karatu ba.
Gaskiya ne.
Idan ka ajiye kwali, duk inda za ka shiga ka yi ka gama.
Eh. A duniya.
Akwai shekarun da za su kai wani yana da burin zai daina wannan waƙar ya koma kan karatunsa.
Gaskiya. Gaskiya ne. Kuma sai ya ɗauki kwalinsa ya je ya zauna kuma can ya nemi aiki.
Akwai exactly ya ci gaba da karatu kuma dole a kalle shi in dai abu ya yi kyau.
To gaskiya ne. To ku 'yan manyan yaran da kuke kallon shirin H Hip Hop da kuke ra'ayin yin waƙoƙi, to ku sani fa kowa fa ya san cewa fa karatu shine number one. In kana da karatunka ba inda ba za ka je a duniya ba, kai yawan ka.
Ƙwarai kuwa.
Saboda haka dole za a tashi a nemi ilimi. Ko da kana son kai waƙa, ka nemi ilimi, don in kana da ilimi shine za a fi jin daɗin abin ko?
To ai baka san wani abu ba ma.
Gaskiya ne.
Ilimin yana ƙara ma experience kamar na interview.
Gaskiya ne.
Yanzu aka kira ka America interview, ni yanzu ba inda ban shiga ba misali.
Gaskiya ne.
Kai ma ba inda ba ka shiga ba kai interview, ko ba gaskiya ba?
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma yanzu tun da Two-Face ya fara waƙa misali, zan maka yau shekara nawa? An fi shekaru wa'inda ma tun kan haifi wasu, ko ba gaskiya ba? Amma ka taɓa ganin shi misali a Tim Westwood ya je Bature yana masa interview? Saboda amma in ka duba
Kuma ai a cikin kuma shi a Tim Westwood ma in za ka lura ka gani ba turanci ba, ba wai sai kana waƙa turanci ba. Eh yawa, in dai za ka iya yin yaren Tim Westwood zai kunna ma kiɗa a Ingila ne.
exactly za ka yi exactly. Eh, haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba ne? Dama kuma wurin yana gayyatar manyan artist ne, da ka zo za ka yi performance sai Tim Westwood sai ya gayyaci ka. Kana shigowa cikin studio zai baka space sai ka yi rap.
Yanzu ai ya fara interview da mutane, kamar na kalli interview ɗin Wizkid da ya masa, ya mai tambayoyi akan abubuwa biyu, kan cewa ya bar record ɗin Banky W da kuma kan beef da ke tsakaninsu shi da Davido.
Eh.
So kaga irin wayannan abubuwan, kamar in ce ma Afirka da Wizkid aka fara.
Gaskiya ne.
To kamar irin wayannan abubuwan za su ilimi zai taimaka ma in an je duniya za ta san ga makarantar da kai, ga abin da kake yi, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
Wani dai ba zai kalle ka ya kushe ba duk baƙin cikinsa ya ce baka da ilimi ko baka da wani abu.
Yes. Gaskiya ne. Gaskiya ne. To yanzu kai wani shawara to kake ganin zaka kira a yara masu tasowa kuma wanda suke harkar music, wani shawara zaka iya ba su?
Yauwa, to ilimi yana da amfani. Yauwa, shawara guda ɗaya zuwa biyu. Abu na farko, su yi tunanin cewa ba kowa ne iyayensa za su iya ɗaukan nauyinsa ya karatu ba.
Gaskiya ne.
Su duba mutane nawa ne suke so su yi suna kuka, suna kuka har sun haƙura sun daina kukan, sun gane cewa babu yadda za su yi. Wasu dako suke ba wai don ba sa son karatun ba, saboda ba su da wanda zai musu.
Gaskiya ne.
To kai da ka samu dama, Allah ya taimake ka kake karatun nan, ka samu ka yi, ka yi haƙuri, kar ka sake wani abu ya shiga lokacin karatunka, ko kuma in ce ma kar ka sake ka wulaƙanta kuɗin iyayenka ko duk wani wanda yake taimaka ma a kan ka yi karatu, saboda yana taimaka ma ne don yana son ka.
Gaskiya ne.
Kuma ba ka taɓa gane cewa taimakon nan da yake ma ba a banza yake ba sai ka zo ka saki wannan abun ko kuma ka riƙe shin daga baya za ga amfanin da zai ma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So za ga wasu gaskiya mawaƙa da yawa za ga suna Cewa su karatu ai sun iya waƙa, saboda wancan zai ce sun iya, wancan zai ce sun iya. Ba san inda Allah zai kai su ba. In Allah ya ce ba za ka yi ba, ba za ka yi ba, kowa ya kai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, GBS.
Yawwa. So saboda haka da Allah ai haƙuri.
Eh, shine shawarar da
A dage ƙwarai da gaske, a dage da karatu.
Gaskiya ne.
A yi ringa yin abin. Mu yanzu da muke karatun muke yi, me ya ci mu?
Gaskiya ne.
Kuma kamar ku kuna yi har kuka gama, yanzu me ya ci ku? Yanzu duk inda ka shiga a duniya kana da certificate for over how many years yanzu?
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sama da shekara 5 ka gama karatunka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To mu ma muna so mu zama irin ku. A ci gaba da ɗaga mu.
Jibi ai kuna kan hanya. Ku yanzu ai ku ne superstars na.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Shi no Miss G ya kauce ya ba ku wuri.
Kai kauce.
Eh, mun kauce mun ba ku wuri, ka gane?
Exactly. Ai ku kun gama naku.
Kuna nan kuna yi, sai dai mu ta tura ku sama kawai. Eh, in kun je can kun jiya kuma sai ku dinga ɗauko waɗansu kuma ana kai su sama.
Gaskiya ne. A dama, dama ai mu ba baƙin ciki.
Ko ba haka ba ne? To ba damuwa GBS.
Exactly.
Yanzu dai a wannan dai shirin namu dai a ya zo ƙarshe. Masu kallo, muna tare dai da ku cikin wannan shiri na H Hip Hop, inda wato babban baƙonmu dai zai muku sallama a gidan. Sai ka masa sallama.
So 'yan uwana masu kallon mu da abokanai da kowa da kowa, a nan nake ce muku ma'assalam, sai Allah ya sake haɗa mu a cikin wani shirin kuma.
Eh. Yawa, to a masu kallo, wannan shirin dai na H Hip Hop ya zo ƙarshe yanzu, sai kuma a sati na gaba inda za mu sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin na H Hip Hop. Ka ku manta dai sunana dai Aminu Abba Umar, aka Nomis G, aka The Hausa Rapper, aka Kai Kauce.
Ce.
Na na na